Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 14. Ya langaɓar da kai ya ce, "To shi kenan tun da haka kika ce." Gaba ɗaya muka ƙyalƙyale da dariya. Mansur ya shigo yana furtuke fuska. Nan da nan muka natsu muna sauraron shi. Meye Mansur, yaya ka je ka dawo? Me ya gaya maka? A jere Yaya Habibu ya mishi waɗannan tambayoyin. Mansur ya ce maganar jiya ce har yanzu ashe bata ƙare ba. Shi ne na tsaya ina ba shi haƙuri ko zai haƙura. Ya ƙi. Hankalin Yaya Habibu ya tashi, ni kaina komai nawa ya tsaya cak. Ya ce wai me na yi wa mutumin nan ne yake ɗaukar irin waɗannan matakan a kaina? Bayan kafin in zo gaida shi mutanen shi sun yi min albishir da karamcin shi. Mansur ya ƙyalƙyale da dariya ya ce mai da wuƙar Habibu. Arɗo ya ce ya baka Nafisa. Na tsaya ne muna hira. Ya bani labarin cewar ya tafi wajen Liman ne mahaifin shi wancan mutumin ya je ya yi mishi bayanin abin da ya faru da kuma yadda ya fahimci biyayya ce ta sa Nafisa amincewa da mutumin, ba wai don tana son shi ba. To ya ce min sun fahimci juna shi da Liman, don dama akwai kyakkyawar dangantaka a tsakaninsu. Saboda haka ya ce in yi maka albishir yau saura kwana 6 ɗaurin aurenka da Nafisa. Ɗaga hannu biyu ya yi sama Yaya Habibu ya ce Allahumma lakal hamdu kulluhu. Sannan ya sauke hannun shi yana murmushi ya ce to amma duk da haka zan gaya maka. Ka ɗauki alhakina don sai da na ji kamar an bugi ƙirjina da guduma. Mansur ya yi dariya ya ce ka sallami Nafisa ta shiga gida mu kwanta. Arɗo ya ce muna iya tafiya gida gobe in ya ɗaura aure zai sa a rako ta daga nan a ga inda malam yake. Yaya Habibu ya kalle shi ya ce mu tafi mu bar ta a nan yake nufi? Mansur ya ce eh, ya ce ya riga ya gayyaci jama'a ɗaurin auren jikar shi. Don haka ba zai ba mu ita mu tafi tare ba. Shi zai ɗaura auren in an gama biki sai a kawo ta. Mu ma mu je gida mu yi namu shirye-shiryen. To na ma ce masa za mu dawo ɗaurin auren, ina ganin sai mu tafi goben kenan ko kuwa? Ya tsaya yana kallon Yaya Habibu. Yaya Habibu ya gyara zama ya ce Allah ya sawwaƙe, babu inda za ni in bar ta a nan. In an bani ita to gobe a bani ita mu tafi gida a ɗaura auren a can. In an ce dole sai an ɗaura a nan to kai ka tafi gida gobe ka je ka sanar da su mun ganta ga ranar ɗaurin aure. Kuma ka yi mana shirye-shiryen da suka dace. In kun samu zuwa ɗaurin auren shi kenan, in ba ku samu ba ko ni sai in karɓa. Mansur ya ƙyalƙyale da dariya ya ce lallai Arɗo zai ga mara kunyar ango. Yanzu kana nufin wannan dattijon ba zai cika alƙawarin da ya yi ba sai ka zauna mishi a gida ka tasa shi a gaba tukunna? Yaya Habibu ya ce ni da bakina dai baka ji na faɗi hakan ba. Ni dai ga bayanin da na yi. Mansur ya tashi ya fita. Jimawa kaɗan ya dawo ɗauke da nannaɗaɗɗen gado da katifa ya warware shi ya gyara ya ce ni fa ina so zan kwanta a bani wuri. Yaya Habibu ya ce ni ma mu je waje mu ƙarasa hirarmu. Kin ji na ce Mansur ya ce to Allah ya tashe mu lafiya Nafisa. Washegari ina fitowa daga ɗaki na hangi Mansur da Yaya Habibu sun fito. Har goron Arɗo Mansur ya kammala shirye-shiryen tafiya. Jarka-jarka na man shanu soyayye Arɗo ya sa aka yi ta zuba wa Mansur a mota. Shi ma mutumin da ya nuna masa hanya zabbi guda shida Arɗo ya bashi da ƙwarya guda na ƙwan zabbi. Shi kam Mansur ƙin karɓar zabi yayi ya ce za su wahala ƙwarai a hanya kafin su je gida, don tafiyar ta yi nisa. Na zo muka yi sallama Yaya Habibu ya raka shi gindin mota suka yi sallama suka tafi. Ya zo zai shiga ɗakin su ya fito ni da hannu na bi shi. Na same shi a tsaye yana riƙe da baki sai kalle-kalle yake yi. Na ce mishi mai ya faru? Ya ce sharrin Mansur yana da yawa ashe ya ɗauke gadon nan ya tafi da shi. Hatta rediyon da zan rinƙa jin labarai ya ɗauke ya tafi da ita. Wai ni da nufi na in ga tafiyar su in zo in yi barci. To kin gani ya ɗauke gadon. Na shiga gida na ɗauko katifar da nake kwanciya a kai na ɗora mishi a kan gadon. Na yi mishi shimfiɗa ya soma cire kayan jikin shi na juya zan fita ya ce, ina za ki ba za ki zo ki yi min tausa ba a gajiye fa nake. Na ce mishi ƙarfe nawa za ka tashi don in sanya maka ruwan wanka. Ya gyara ya kwanta ya ce ni na sani ma daidai da guzurin olive oil ki rinƙa goge min jiki. Wannan irin iska yaya mutum zai yi ya yi wanka ya fita? Na yi dariya na ce sai ka ce jinjiri. Ya lumshe idon shi ya ce in kin fita ki sa asabari ki rufe min ƙofar kar kaji su shigo su hana ni barci. Na ce mishi to na fita. Da yamma na yi wa Yaya Habibu rakiya don ya ce zai je yawon miƙe ƙafa. Mun yi yawo sosai kafin daga ƙarshe muka haura kan wani dutse muka zauna muna hangen rigar Arɗo wacce ke can nesa da mu. Kaɗan cikin kwari ta kusurwa uku. Duka zagaye take da ruwa sai ta ɓangare ɗaya inda su Yaya Habibu suka biyo. Nan kuma wani ƙaton dutse ya kare ta, ga bishiyoyi dogaye da gajeru gwanin sha'awa. Yaya Habibu ya kalle ni yana daga kwance ya ce wurin nan fa ba ƙaramin kyau ne da shi ba. Na kalle shi cikin idon shi na yi murmushi na ce mishi ƙwarai kuwa. Gaya min Nafisa, idan kewata ta dame ki me kike yi ki ji daɗi?
Na kalle shi kawai na sanya sarewata a bakina na shiga busa ta. Tana fitar da sauti mai daɗin gushewa. Yana kwance yana sauraro na har sai da na cire ta daga bakina. Ya yi dai ya ce, Nafisa ta, Allah ya sa duk abin da kika sa kanki koyon shi sai kin iya shi. Ina ma dai in yi sa'a 'ya'yanmu su ɗauko basirar ki. Da daddare na zauna na tsara kwalliya inda na sanya riga da wando ɗinkin Pakistan masu ruwan malmo. Yaya Habibun ne ya kawo min su a wata tafiya da ya yi zuwa Pakistan ɗin. Na gyara gashina na yafa gyalensa a kaina, sai ƙamshin man da na shafa. Dade sai kallo na take yi, na kalle ta ni ma na yi murmushi don na san kwalliya ta ce ta ba ta sha'awa. Yaya Habibu ya aiko a kira ni, Dade ta ce, "O wannan yaro baya gajiya da kiranki." Na ɗan yi murmushi na fita. Yaya Habibu yana tsaye a ƙofar bukkar shi ya kalle ni sama da ƙasa cikin fara'a ya ce, "Kin yi kyau Nafisa." Na ƙara sakin fuskata na ce, "Ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa. Arɗo ya aiko yana kiran mu ni da ke." Nan da nan na shiga nutsuwata. Na ce, kar dai ran shi ya ɓaci yawon da muka je. Yaya Habibu ya taɓa baki ya ce, in dai faɗa kawai zai yi ba zai ce ya fasa ba ai da sauƙi. Sai in ba shi haƙuri mu je mu ji kiran. Na ce, to, fara zuwa na zo ni ma. Na shiga hargoron Arɗo na samu yana zaune kan kujerar shi ta godo. Yaya Habibu yana kan tabarma Arɗo yana ce mishi, Nafisa ta wahalar da kai Habibu, ta sa ka zaman jeji. Kwana da kwanaki, ni har na ƙosa ranar ta zo in ɗaura muku auren in sallame ka. Saboda ina tausaya maka wannan zaman na san a ƙure kake tunda baka saba ba. Ga ƙwari masu cizo da ƙudaje waɗanda ƙila baka taɓa ganin irinsu ba. Yaya Habibu ya yi murmushin jin daɗi ya gyara zama ya ce, ni a wurina Nafisa abin kirki ta yi min Arɗo. Arɗo ya buɗe ido ya ce, kamar yaya ta yi maka abin kirki bayan irin wahalar da abokinka ya gaya min ka yi wajen neman ta? Ya ce, Allah ya ƙara wa Arɗo lafiya, ta yi sanadin saduwata da kai a wannan lokacin. In ban da zuwan ta nan da ba zan iya cewa ga lokacin da za mu zo ba. Sannan wannan zaman da nake yi ina amfana sosai, ina ƙaruwa da kai. Ina ganin mu'amalarka da jama'arka da kake shugabanta. Ko a yanzu ɗin nan zan iya bayar da labarin karamcinka. Tunda ka yi min na gani ka yi wa waɗansu a kan idona. Har ma yadda na ji labarinka tun a Jimeta. Arɗo ya ƙara sakin jiki da Yaya Habibu suka tsunduma hira sosai. Inda har Yaya Habibu yake ba shi shawara ya rinƙa aikowa ana saya mishi maganin dabbobi a ma'aikatar sarrafa magungunan dabbobi da ke Kaduna Bom, wato Veterinary Research, saboda ingancin magungunansu. Maimakon su rinƙa ɗauko likitocin ƙarya suna damfararsu ta hanyar sayar musu da magungunan dabbobin jabu. Arɗo ya ji daɗin wannan shawara da ya ba shi. Ganin Habibu ya ce mishi, ina ganin in za mu tafi, sai mu tafi da Haruna ya ga wuri don komai ya zo da sauƙi. In za a je can ɗin Arɗo amince da hakan zan jima. Suna hirarsu ina jin su. Ba na sa musu baki sai na ji Arɗo ya ce wa Yaya Habibu, Nafisa ita ce wacce na samu a ƙarshe a cikin jikokin da nake da su a yanzu. Kuma na zauna da ita ne don takaitaccen lokaci, sai dai wani abin mamaki da zan gaya maka shi ne, za ta tafi ta bar ni cikin matsananciyar kewar da nake ganin kamar sauran 'yan uwanta da nake tare da su ba za su iya ɗebe min kewarta ba. Don haka ka ji tsoron Allah ka riƙe min ita amana. Kar ka cutar min da ita. Yaya Habibu ya murmushi ya ce, in Allah ya yarda zan riƙe amanar da ka bani. Arɗo ba zan taɓa cutar da ita ba don ni ma tawa ce. Arɗo yana murmushin jin maganar Habibu ya kallon ya ce min, Nafisa, na ce mishi na'am. Ya ce soyayya ita kaɗai ba ta tasiri a zaman aure sai an haɗa ta da haƙuri da yafiya. Kin gan ni nan? Na ce mishi eh. Ya ce ki zama mace mai haƙuri tare da yafiya a duk lokacin da mijinki ya miki wani abin da bai yi miki daɗi ba. Ki yi mishi biyayya iyakar iyawarki.
Kar ki yarda ki saɓa mishi da gangan don kawai kina ganin shi ne ya fara yi miki ba daidai ba. Kin gamsu? Na ce mishi i. Ya ci gaba da cewa, ta yiwu mu sake saduwa ni da ke, ta yiwu kuma ba za mu sake saduwa ba. Tunda ni kam na yi 60 na haura 70. Yanzu a nan gabana 80 nake kallo. Kin ga lokacin komawa gida ya zo. Gaya min abin da kike so in ba ki cikin dukiyata.
Shiru ne na rasa abin da zan ce wa Arɗo sai na ce mishi babu. Ya yi murmushi ya ce to akwai shanu da na sa aka ware miki, an jima za a kai Habibu ya gan su, ya faɗi yadda ya ga zai yi da su. Ban yi magana ba Yaya Habibu ne ya yi mishi godiya. Arɗo ya ce Habibu in roƙe ku mana, ni ma ku yi min wani alkhairi. Yaya Habibu ya ce gaya mana Arɗo, in Allah ya yarda za mu yi maka. Ya ce daga yau ɗin nan ku taimake ni da addu'a Ubangiji ya nufe ni cikawa da imani. Idan kuma labarin mutuwata ta same ku, ku yi ta roƙon Ubangiji ya gafarta min zunubaina. Cikin sanyin jiki Yaya Habibu ya ce mishi in har Allah ya sa ka riga mu gidan gaskiya za mu yi maka haka ɗin. Ni kam kasa yin magana na yi, hawaye ne suke ta zuba daga idona. Arɗo ya sallame mu muka dawo ɗakin Yaya Habibu.
Zama ne a ƙasa kuka sosai nake yi. Saboda maganganun Arɗo gani nake yi kamar ma ba za mu sake saduwa ba. Yaya Habibu ya yi ta rarrashi na. Tun daga ran nan kullum da safe in Yaya Habibu ya je gaida Arɗo sai ya zauna sun yi hira. Arɗo ya kawo musu gasasshen dankalin Hausa da madarar shanu. Ana saura kwana 2 ɗaurin aure jama'a suka fara isowa. 'Yan uwa na nesa da na kusa suka yi ta isowa. Kowa ya zo sai ki ji yana tambaya, wai ɗaurin auren 'yar Hoɗijo aka ce, sai kuma a shiga bayar da labarin yadda aka yi na zo gida. Ranar Alhamis da safe Yaya Habibu yana wurin Arɗo suna hirarsu. Ni kuwa ina taya Dada ɗura toyayyen man shanu a garwa. Sai ta ce min anya ba na jin ƙugin motoci a cikin duwatsun nan kuwa? Na kalli agogon hannuna na ce kai ba za su iso yanzu ba. Dada 10 ne fa na safe. Muna cikin haka sai muka ga Arɗo da Yaya Habibu sun fito suna hange. Ba su yi minti 5 a tsaye ba sai na ji Arɗo yana cewa ina su Haruna, maza ku zo ku karɓi baƙi ga su nan sun iso. Nan da nan motoci suka yi ta isowa suna yin fakin dukkansu ƙirarsu ɗaya. Abin gwanin ban sha'awa. Jama'a suka yi ta fitowa abokan Yaya Habibu sun zo ɗaurin auren nan ba kaɗan ba. Na san ko shi ba zai zaci za su zo haka ba. Ina hangen shi yadda tararsu ko da ba na kusa na san tsokanarsa suke yi, saboda yadda nake ganin yana yawan dariya. Ana cikin haka na ga babana tare da Alhaji Mai Nasara. Da ƙarfi na ce wayyo Dada ga babana ya zo. Dada ta razana ta tura man shanun da ke gabanta. Kamar za ta leƙo ta fasa sai muka ji Baffa Saini cikin Fullanci yana cewa, yau mun gode Allah ga Hoɗijo ya dawo gida. Abu kamar almara jama'a suka yi ta gudu suka nufi inda suka ji an ce ga Hoɗijo don su gane wa idonsu. Bayan an sauƙi baƙi a wuraren da ya kamata sai aka shigo aka yi ta fita da koren fura da aka dama masaki-masaki. Na take Arɗo ya ba da umarnin aka kamo bijimaye biyu cikin waɗanda ya sa aka tsare a gida ba a tafi da su kiwo ba, aka yanka su. Mazan Fulani gwanayen girkin jigaye suka kama aikinsu a ɗakin Dada. Na durƙusa na gaisar da yar mahaifiyata Inna oho wannan sunan ban gane me ake ce mata ba. Da Gwaggo Kande waɗanda aka zo da su. Gwaggo Kande ta miƙe ƙafa tana shafa wa gwiwoyinta mantileta. Ta kalle ni ta ce, matsa min ki gani ja'ira kin wahalar da ni. Na ce to wa ya ce miki ki zo da ba ki bar mijinki ya wakilce ki ba tunda na gan shi ya zo. Ta riƙe baki ta ce ai tsayawa kika yi kina kallon waɗanda suka zo ɗaurin auren naki. Inna Gude ta kalle ni ta ce ke 'yar nan Allah ya yi miki albarka. Ai gudu da kika yi kika nemi dangin ubanki nema wa kanki mutunci kika yi. Tana magana tana girgiza kai tana cewa tun da nake ban taɓa ganin hidima irin wannan ba. Na ce hidima a ina? Na tambaye ta. Ta riƙe baki ta ce ai biki gagarumi muka baro a Jos. To masu saurare, bari mu.